Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cigaban littafin Mutum da Aljan. Littafi na shida, kashi na 12, na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Kafin wannan macijiyar ta kawo min wani harin, tuni na zare addana. Na miƙe tsaye zumbur, nan fa muka kacame da masifaffen yaƙi. Ya zamana cewa macijiyar na kawo mini sara da cizo. Ina gocewa cikin zafin nama ina kai mata sara da suka. Duk da cewa na yi wa wannan macijiya rauni a kanta, jini na zuba, sai da muka shafe sama da sa'a guda muna gumurzu. Da ƙyar da siɗin goshi na shammaci macijiyar, na daka tsalle sama na sare mata kai, ta silale ƙasa matacciya. A wannan lokaci a jikina akwai raunuka sama da guda 20 waɗanda macijiyar ta yi min. Nan take jiri ya rinƙa ɗiba ta sakamakon jinin da ke zuba a jikina. Na rinƙa layi tamkar wanda ya sha barasa ya bugu. Daga can kuma sai na yanke jiki na faɗi ƙasa sumamme. Al'amarin jaruma Luslayya kuwa, lokacin da ta nausa cikin daji cikin tsananin farin ciki, sai da ta shafe kusan rabin sa'a tana tafiya. Sannan ta tsaya cak, nan take ta gane cewa ta yi babban kuskure da ta baro wancan wuri inda ta baro macijiya za ta hallaka ni. Kamata yayi ta tsaya ta ga yadda macijiyar za ta hallaka ni, domin ta samu damar cire kaina kafin macijiyar ta haɗiye ni. Ko da gama ayyana hakan, sai ta juyo da sauri ta falfalo da azababben gudu zuwa inda ta baro ni. Lokacin da jaruma Lislayya ta iso inda ta baro ni, sai ta tsaya cak, ta yi tiris, ta kasa motsin komai saboda tsananin mamaki. Gangar jikin macijiyar ta gani kawai, babu kai, ga jini male-male a wajen. Kuma babu ni babu alamata. Saboda ganin wannan abin mamaki, jaruma Lislayya bata san sa'ad da zancen zucinta ya fito fili ba, tana cewa, ta yaya Alkasim ya iya kashe wannan macijiyar? Kwatsam sai jin dariya ta tayi a bayanta. A firgice jaruma Lislayya ta juyo da sauri, take tayi arba da ni a tsaye ina riƙe da kan wannan ƙatuwar macijiya, duk jikina tabo ne na raunukan da macijiyar ta yi min. Na shafe su da magani. Jaruma Lislayya ta kasa cewa komai. A sannan ne na mata wani ɗan guntun murmushi na ce, shin kin manta ne cewa manyan mazaje basa faɗuwa ƙasa da sauri? Kin yi babban kuskure har da kike tunanin cewa wannan macijiyar za ta sami nasarar hallaka ni. Shin kin aro idanun mujiya ne shi yasa kika ci gaba da tafiyar ki kika bar ni a nan? Zai fi kyau mu ci gaba da yin wannan gasa tamu yanzu, domin hutun jaki da kaya zamuyi idan mun zauna a nan. Cikin alamun karayar zuci da sanyin murya jaruma Lislayya ta dube ni ta ce, ta yaya za mu ci gaba da tafiya a wannan duhun daren haka, alhalin inda za mu je yana da nisan gaske? Hanzarin me kake yi ne haka har da kake so mu ci gaba da yin gasar yanzu? Ko da jin wannan tambaya sai na murtuke fuskata na ce, ke menene dalilin da yasa kike yin hanzari a baya? Na sani cewa kin ƙagu ne ki ga na hallaka, sai kuma gashi na cika taurin rai. Batun duhun dare ba uzuri ba ne cikin wannan tafiya tamu, tunda yanzun nan kika dawo daga tafiyar kimanin rabin sa'a. Kada ki manta cewa akwai gagarumin aiki a gabanmu na sato gunkin da arnan daji suke bautawa. Sannan kuma akwai gasar mu ta ƙarshe, wato ta farauto dabba mafi ƙarfi da haɗari. Idan kuma kin sare ne ba za ki iya ci gaba da gasar ba, to ki faɗa na ji, shikenan ya zama ni ne na lashe wannan gasar. Ina gama faɗin haka sai na yi wurgi da kan macijiyar da na sauke addana cikin kufanta, na je na karyo icen bishiya na haɗa fitila, sannan na dubi jaruma Lislayya na ce, mu je zuwa. Ba tare da wata gardama ba sai jaruma Lislayya ta bi ni a baya. Muka nausa cikin daji. Babu abin da ya baiwa jaruma Lislayya mamaki face ganin yadda na rinƙa yi mata jagora a cikin wannan tafiyar tamkar na san hanya.
Alhalin ita ce ta san ko'ina a cikin dajin, kuma ita ce ta san inda za mu bi har mu isa inda birnin arnan dajin yake. Haka dai muka ci gaba da tafiya muna ratsawa ta cikin duhuyoyi, kwazazzabai da duwatsu da ƙoramai da fadamomi. Wani lokacin ma waɗansu fadamomin akwai mugayen halittu a cikinsu, irin su kadoji, amma ko kallon su ba ma yi, sai dai mu wuce ta gaban su ba tare da sun kawo mana hari ba. Sai da muka yi ɗan nisa a cikin tafiyar lokacin da dare ya raba sosai, sannan na rage sauri a cikin tafiyar tawa. Ita kuwa jaruma Lislayya sai ta rinƙa ƙara saurin nata har ta zo ta gifta ni. Ya zamana cewa tazarata da ita ta kai taku 6. Ko da ganin haka sai na yi zargin cewa akwai wani mugun abu a kusa, kuma jaruma Lislayya take son na faɗa cikin sharrinsa. Don haka ni ma sai na ƙara saurin tafiyata har na riske ta muka jera kafaɗa da kafaɗa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai muka yi kaciɓis da wani ƙaton tsauni a gabanmu. Tunda na zo duniya ban taɓa ganin tsauni mai tsawo da faɗinsa ba, saboda tsananin tsawon tsaunin ba ma iya hango abin da ke kansa. Shi dai wannan tsauni ya tare hanyar da za mu wuce gaba ɗaya, don haka in dai za mu wuce sai dai mu bi ta kansa. Kawai sai na ga jaruma Lislayya ta dube ni ta ce, "A kan wannan tsauni birnin arnan daji yake. Idan ka kasa kunnenka da kyau zaka jiyo sautin kiɗa na tashi a can saman wannan tsauni. Kwana suke suna bautar gunkin nasu. Don haka yanzu komai jarumtakarmu da ƙarfin sihirinmu ba za mu iya sato ubangijin nasu ba, sai dai mu bari gari ya waye. A lokacin da suka baro ɗakin bautar suka shiga gidajensu suka kwanta suna barci. A wannan lokacin ne za mu yi amfani da dukkan ƙarfinmu, zafin namanmu da ƙarfin gudunmu wajen samun nasara." Lokacin da jaruma Lislayya ta zo nan a zancenta sai na gyaɗa kai alamar cewa na yarda da duk bayanin nata. Amma sai na ce, "Yanzu ta yaya za mu iya hawa wannan tsauni har mu sato?" Sai na ce, "Yanzu ta yaya za mu iya hawa wannan tsauni har mu sauko daga kansa lafiya?" Ko da jin wannan tambaya sai jaruma Lislayya ta dube ni cikin murmushi, ta nuna kanta da ɗan yatsa ta ce, "Ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka, ka sani ko da yaushe ana son jarumi ya zamo mai tunani, basira da ƙiyasta al'amura tun kafin lokacinsa ya zo. Akwai hanyar da ake bi a hau wannan tsauni, amma ba za ta hawu ba a wajenmu. Zo mu je ka ga zahiri." Tana gama faɗin haka sai ta ja ni muka nufi kudancin tsaunin. Sai da muka yi tafiya ta kusan rabin sa'a sannan na ga Lislayya ta fara yin sanda. Ni ma sai na yi koyi da ita. Ko da muka iso wani wuri sai ta tsaya cak ta leƙa da kanta kaɗan bayan tsaunin, sannan ta juyo da sauri ta yafito ni da hannu, tana mai yi min inkiyar na zo na leƙa. Cikin hanzari na isa bayan Lislayya na leƙa inda ta leƙa. Kawai sai na hango dakarun arnan daji kimanin su miliyan 1 zazzaune a kan wata matattakalar bene da suka gina bisa tsaunin. Kowannensu na riƙe da muggan makaman yaƙi. Ita dai wannan matattakalar benen ta yi sama ne har izuwa ƙarshen wannan tsauni. Su kuwa dakarun da ke tsaron wannan matattakala ban taɓa ganin girɗa-girɗan ƙarti masu tsawo da kaurin jiki irin nasu ba. Kai da gani ba tambaya ka san cewa kura za ta ci mutum. Ma'ana dole ne su kasance sadaukai masu ƙarfin gaske. Don haka karo da su ba wasa ba ne. Kawai sai na yi doguwar ajiyar zuciya. Na dubi Lislayya na yi mata inkiyar mu koma can baya. Ba tare da wata gardama ba kuwa sai jaruma Lislayya ta bi ni muka koma can baya muka tsaya muna nazarin tsaunin muna tunanin yadda za mu haye shi. Abin da ya fara faɗo min a rai shine hawa wannan tsaunin yana da matuƙar haɗari, domin idan muka yi nisa a kansa duk sa'ad da mutum ya gaji ya suɓuto ƙasa sunansa gawa. Shin ta yaya za mu hau wannan tsauni cikin nasara da sirri ba tare da mun fuskanci wata matsala ba? Ko da gama ayyana hakan sai na sa hannuna na ƙwaƙula jikin tsaunin. Bisa mamaki sai na ji da ɗan danshi alamar cewa zai iya huduwa, saboda danƙararriyar ƙasa ce. Ko da ganin haka sai na dubi jaruma Lislayya na ce, "Za mu yi amfani da wuƙaƙe biyu.
Wajen hawa wannan tsaunin. Duk abin da na yi kiyi koyi da ni. Ina gama faɗin haka sai na zaro wuƙaƙe guda biyu a jikina masu tsini da kaifi. Nan take na fara caka wuƙaƙen a jikin tsaunin. Ina zarewa ina sakawa a sama. Nan da nan sai gashi na fara hawa can sama. Ko da ganin haka sai ita ma jaruma Lislayya tayi koyi da ni. Kafin cikar sa'a guda mun kai tsawon rabin tsaunin. A daidai wannan lokacin ne matsananciyar gajiya ta riske mu. Bisa dole muka tsaya muna hutawa muna haki kamar ranmu zai fita. In ba don sautin kiɗan da arnan dajin ke yi ba, da tuni asirinmu ya tonu. An ji sautin caka wuƙaƙenmu da kuma numfarfashinmu. Lislayya ta dube ni fuskarta a murtuke ta ce, "Duk da cewa na tsane ka kamar yadda na tsani mutuwata, dole ne na jinjina maka bisa wannan basira taka. Na yi mamakin yadda aka yi ka tuno da wannan hikima ta hawa kan wannan tsaunin." Sa'ad da na ji wannan batu sai na yi murmushi na ce, "Ai sai nan gaba ma zan burge ki, tabbas za ki gamsu cewa ni jarumi ne na ƙwarai abin kwatance, kuma da kanki za ki sallama mini cewa na fi ki jarumtaka." Jaruma Lislayya ta kau da kai ga barin kallona ta ci gaba da hawa saman tsaunin ba tare da ta sake tanka min ba. Ni ma sai na ci gaba da hawa tsaunin. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Lokacin da muka iso saman tsaunin sai na leƙo da kaina kaɗan. Ko da idanuna suka yi arba da miliyoyin gidajen arnan dajin, sai zuciyata ta buga da ƙarfin gaske, irin bugawar da bata taɓa yi ba. Ba komai ne ya haddasa mini hakan ba face ganin tsananin yawansu. A wannan lokacin mazansu da matansu suna nan cikin ɗakin bautar tasu. Daga can nesa muke jiyo sautin kaɗe-kaɗen nasu da muryoyin surutunsu. Sai da muka tsaya muka sake hutawa sosai har izuwa tsawon daƙiƙu masu yawa, sannan na dubi jaruma Lislayya cikin alamun rashin yarda na ce, "Yanzu mecece hikimarki ta cewa mu je mu sato gunkin arnan dajin nan a yanzu lokacin da suke cikin ɗakin bautar gaba ɗayansu? Ta yaya za mu iya ratsawa ta cikinsu har mu isa inda gunki yake kuma mu iya ɗauko shi suna ji suna ganin mu mu tsira?" Sa'ad da jaruma Lislayya ta ji wannan batu sai tayi murmushi ta ce, "Ai idan ba a wannan lokacin ba, babu lokacin da za mu iya kusantar inda ɗakin bautar yake. Sannan kuma ai ba ta cikin ƙofar za mu shiga ba. Mutum takwas ne ke gadi a bakin ƙofar wannan ɗaki na bautar. Muna isa gare su za mu yaƙe su ne, mu kashe su farat ɗaya. Maimakon mu buɗe ƙofar ɗakin mu shiga, za mu haye saman ɗakin ne, muyi ta gudu har mu isa tsakiyar su. Tsakiyar ɗakin za mu fasa da takubbanmu mu rufta ciki, daidai lokacin inda gunkin yake za mu faɗa. A sannan ne fa za mu yi amfani da dukkan zafin naman mu da ƙarfin damtsen mu mu cire gunkin nasu mu tarwatsa su, mu dako tsalle sama mu fito inda muka shiga. Kada ka kuskura ƙafafunka su duro ƙasa ta kan rufin ɗakin gidajen su. Za mu ci gaba da gudu har mu iso ƙarshen tsaunin." Ko da Lislayya ta zo nan a zancenta sai tayi shiru ta ƙura mini ido. Kawai ni kuwa sai na dube ta a fusace na ce, "To yaya kika yi shiru? Kin faɗi yanda za mu iya sato gunki, amma baki faɗi yanda za mu iya sauka ba lafiya daga kan wannan tsauni. Kuma baki faɗi yanda za mu iya tsallake irin mugayen hare-haren da za su kawo mana ba a lokacin da muke ƙoƙarin guduwa da abin bautar tasu." Ko da jin wannan batu sai Lislayya ta dube ni cikin murmushin mugunta ta ce, "A ina ka baro basirar taka da jarumtakar taka? Ai su ne amsar wannan tambaya taka. Kai ne ya kamata ka yi tunanin hanyoyin da za mu bi mu kai ga nasara." Da jin haka sai na gyaɗa kai na yi murmushi na ce, "Zan samo mana mafita, mu je zuwa kawai." Kafin Lislayya ta ƙara cewa wani abu, tuni na daka tsalle sama na dira akan tsaunin. Na zare takobina na falfala da azababben gudu izuwa tsakiyar birnin. Ina cikin falfala wannan azababben gudu nawa kawai sai motsin Lislayya na ji a bayana. Ita ma ta falfalo da nata azababben gudun. Ina waigawa baya na ganta dab da ni. Saura ƙiris ta riske ni. Nan fa muka ci gaba da gudu ba sassauci tamkar ba za mu tsaya a ko'ina ba sai a bayan duniya.
A wannan lokaci ne na kamu da tsananin mamaki, ashe garin yana da matuƙar girman gaske, ga tsawon tsiya. Tamkar ba za mu isa tsakiyar tasa ba. A sannan ne wani tunani ya faɗo mini a rai, nace haƙiƙa waɗannan mutane basirarsu a toshe take. In banda rashin tunani da rashin hikima, ya za ayi su daɗe gaba ɗayansu su bar cikin garinsu su taru a can ɗakin bautar su, ba su bar masu gadi ba ko guda ɗaya? Yanzu inda sun bar masu gadin gari, ai da su ne za su tona mana asiri har a zo ayi mana rubdugu mu kasa aiwatar da wannan shiri namu. Sai da muka shafe kusan sa'a ɗaya da rabi muna falfala wannan masifaffen gudu sannan muka isa inda ɗakin bautar yake. Girman wannan ɗakin bauta ya kai kamu 600 a faɗi da tsawo. Tun daga nesa da waɗannan masu gadin bakin su takwas suka hango mu, sai suka ɗaga makamansu sama suka rugo izuwa kanmu tamkar haɗin baki. Sai ni da Lislayya muka daka tsalle sama, a saman na shaftarawa mutum huɗu maƙogwaro da kaifin takobina, ita kuma Lislayya soke su tayi mutum huɗu da takubbanta guda biyu, wato da kowacce arna guda ta soke mutum biyu. Take dakaru takwas suka zube ƙasa matattu. Maimakon mu diro ƙasa, sai muka wurƙila jikinmu muka daɗa yin sama, muka faɗa kan saman ɗakin bautar muka cigaba da gudu. Abinka da mutumin daji, gashi dai suna ji ana gudu akan rufin ɗakin bautar, amma ba su fasa cigaba da bautar tasu ba, domin a tunaninsu ubangijin nasu ne yake taya su. Kwatsam ba zato ba tsammani sai gani suka yi tsakiyar ɗakin bautar ya rufto ƙasa. A daidai gaban gunkin muka faɗo, ni ne a kan gaba, Lislayya a bayana. Muna faɗowa sai arnan dajin suka zare makamansu suka yunƙura za su afka mana. Ko da ganin haka sai na zube ƙasa gaban gunkin na yi sujjada. Da ganin haka sai gaba ɗaya arnan dajin suka zubar da makamansu, suma suka zube ƙasa suka yi sujjadar. Ina ganin haka sai na taso da sauri na suri gunkin nasu da hannu ɗaya, na daka tsalle sama izuwa inda muka faso. Ita ma Lislayya sai ta dako tsalle ta biyo ni saman rufin. Nan take muka juya da baya muka cigaba da gudu akan rufin ɗakin. A sannan ne arnan dajin suka farga suka ɗago sujjadar. Ko da suka ga babu abin bautar tasu sai suka suri makamansu. Wasu suka rinƙa daka tsalle suna fitowa ta inda muka shiga, wasu kuma suka banko ƙofar ɗakin suka fito. Take muka ji an busa wani ƙaho mai ƙarar tsiya wanda ke nuni da cewa an kawo hari. Wohoho, bala'i ba daɗi. Nan fa muka ga dakarun arnan dajin suna firfitowa ta ko'ina tamkar tururuwai, suna kawo mana hari daga kowane ɓangare. Wasu suka rinƙa harbo mana kibiyoyi, wasu ma su suke jehowa, wasu kuma kan rufin gidajen suka haye suna rugowa izuwa gare mu, inda aka rincaɓe da masifaffen azababben yaƙi mai tsananin muni da tayar da hankali. Tashin hankali kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, mu haɗu da ku a littafi na bakwai.